Ya sake lumshe ido cikin azabar ciwo, yana son motsawa amma fa sun danne sa. MD da ya shigo ne ya yi gyaran murya, ita ce ta fara juyowa, suka yi ido biyu, ta yi saurin ɗauke kai tana maido da kallon ta kan Khalil ɗin. Cikin tsananin farin ciki ta ce, "Doctor, don Allah kar ka sake rufe idonka." Ƙarasowa ya a hankali yana kallon fuskar Khalil ɗin. Yau farin cikin sa dai kam ya bayyana, shi ma Khalil ɗin shi yake kallo. Fuskarsa na son bayyana farin cikin ganin sa, amma azabar ciwo fa ya hana. Cikin sautin murya mai taushi ya ce masa, "Kun sakar masa nauyi fa da yawa ina ga." Ai da sauri dukkaninsu suka ɗaga sa, kafin su yi wata magana sai ga Andi da Modibo tare da Alhaji Ƙarami sun shigo. Salman ne ya kawo su. Take Ummi da Ahmadu suka saki hawayen farin ciki suna kallon fuskar Khalil ɗin da idanuwansa suka nuna zallar farin cikin ganin su. Hawaye ne masu ɗumi suka gangaro ta gefen idonsa. Andi da kansa ya matso gefen gadon ya dafa kansa, ya saka tissue ɗin ya share masa yana jinjina masa kai. Salman da MD ne suka tayar da shi zaune. Amatu ta haɗo ruwan zafi da towel suka gyara masa jikinsa tare da sanya masa shirt mara nauyi. Aka basa tea ya sha kaɗan, har lokacin da oxygen a hancinsa, kuma har lokacin bai iya magana saboda bai iya jan dogon numfashi. Kafin dare ya ɗan warware ba laifi, saboda yanda yana ɗan magana a hankali tare da zuwa toilet ɗin ma idan an kama sa. Da kawu ya so ɗaga ɗaurin auren a gobe, amma kuma Andi ya ce a bar shi kada a ɗaga tunda an riga an yi sanarwa. Da daddaren ranar duk yadda ta nace hana ta kwana asibiti aka yi, aka ce ta koma gida, Salman zai kwana da shi tunda washe gari ne ɗaurin aure, dole ta koma bayan ta yi masa ban kwana. Ya amsa da ido cikin kewarta tun bata wuce din ba. A gida duk wani hidimar al'ada sun yi abin su, hatta lalle an yi mata a Blue Fox ba Anti Zara ta kai ta aka yi mata tare da gyaran kai tana jiki da kuma na jiki. Ɗaurin aure kawai suke jira a gobe a kai ta Zabira. Tunda ta kwanta mafarkin doctor kawai take yi, sai kawai ta tashi ta yi alwala ta zo ta tayar da sallar nafila. Tunda gari ya waye take jin bata da wani ƙarfin jiki saboda barin gida da za ta yi. Ƙarfe 1:30 dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Khalil Zabira da kuma Amatullah ke Sale, wanda ya bayar da tarihi mai girma saboda ita ce mace ta farko da aka auro daga waje. A asibiti daga shi sai MD Zabira ne wanda ya ce zai zauna da shi tunda kowa na gurin ɗaurin auren. Bacci yake yi saboda alluran da aka yi masa ba da jimawa ba saboda jikin da ya ɗan dawo masa sosai. Bayan ɗaurin auren jama'a duk asibiti suka yi ta zuwa duba sa. Sai yamma likis bai farka cikin ikon Allah, sai ya tashi da ƙarfin jiki har yana iya magana fa, tana kuma fita sosai. Wanka MD ya taimaka masa yayi, ya sanya farar lafiyar da ta yi masa kyau matuƙa, yayi sallolin da ake bin sa. Ya zauna kenan sai ga su Ummi da Nuratu wanda idanuwanta suka yi luhu-luhu saboda kukan da ta kwana tana yi. Abinci ta zuba masa, ta zauna gefensa ta miƙa masa, kanta a sunkuye ba tare da ta kalle sa ba. Karɓa ya yi tare da sauke numfashi cikin sanyin muryarsa da ke fita a hankali ya ce, "Nuratu, insha Allah za ki samu wanda zai wadata rayuwarki da farin cikin da na kasa baki." Kallonsa ta idanuwanta na cikowa da hawaye, murya na rawa ta ce, "Me yasa kake son Amatu?" Lumshe idanuwansa da suke a ɗan galabaice a hankali yayi. "Allah ne ya sa min son ta fiye da komai, kuma ina fatan zaki ƙaunace ta ko dan saboda ni ɗin." Murmushi mai ciwo ta saki, hawayenta na sake gudu ta ce, "Zan gwada." Murmushi shi ma ya sakar mata tare da juyowa ya kalli MD da ke amfani da wayarsa ya ce, "Kaifa Mahmud, zaka gwada ƙaunar matata ko dan saboda ni?" Juyowa ya zuba masa idanuwansa ba tare da ya ce ƙala ba. Abincin Ummi ta matsa masa a hankali ya ci kaɗan, ta sha kaɗan, ta sha tea mai zafi har zufa ya ɗan karyo masa, ya sha tea mai zafi har zufa ya ɗan karyo masa ma aka kunna masa AC kaɗan. Ganin yanayin jikin nasa da kuma shi kansa da ya nema da shi kuma shi kan nasa, sai ya nema sallama, aiko yasa suka sallame sa. Bayan sallar magriba zuwa isha'i ko da suka isa Zabira, daidai isowar motocin da suka je ɗauko amaryan Amatu. A gurin Andi aka kai su duk su dukan yayi musu nasiha sosai kafin aka wuce da ita gurin zamanta, wato sashen Khalil ɗin wanda aka sauya komai sabo. Yami da kanta cikin ƙanƙanin lokaci ya karanta ya sake karantawa, zuciyarsa na tafasa. Ko ba a faɗa masa ba ya san shiri ne aka yi don ƙuntata masa shi da su Amatu ɗin. Kuma menene aka yi don a cimma, ba zai taɓa rabuwa da Amatu ba. Idan an yi ne don a Ga gazawarsa, to tabbas ba zai taɓa gazawa ba. Zai yi komai iya rayuwarsa, zai kuma ƙwatar mata mutuncinta da kuma 'yancinta. Ɗagowa ya kalli kawu da idanuwansa suka yi jajir saboda tashin hankali, sai ya ji zuciyarsa ta sake karyewa. Ya waiwayo ya kalli kwamishina ɗin cikin yanayi da nuna rashin gazawa, yake ce masa, "A haɗa takardun belin nan su zama ready, zuwa gobe zan kawo kuɗin." Kallonsa suka yi da sauri duk da su duka, har da kwamishina ɗin na duk da na ɓoye mamakinsa akan Khalil ɗin, ya ce, "Shikenan Dr. Khalil Zabira, muna jiran ka gobe." Miƙewa yayi ya fice, kawu da Barista Bashir na bayansa, kowannensu cikin damuwa. Yana isa bakin mota ya tsaya, ya juyo ya kalli Barista Bashir da idanuwansa da suka yi jajir, ya buɗe busasshen bakinsa ya ce, "Barista, zan kira ka gobe, mu haɗu a nan a ba su kuɗin insha Allah." Kallonsa barista ya yi cikin kulawa da jimami yana cewa, "Dr. Khalil, kana ganin za mu karɓi belin nan a haka? Ina ga fa mu je can Zabira ɗin a roƙi maganar tarar nan a janye mana ita zai fi." Girgiza kai yana ƙoƙarin ɓoye rauninsa ya ce, "Ba buƙatar hakan ba, zan haɗa kuɗin nan zuwa gobe insha Allah." "Shikenan, tunda zaka iya biya ba damuwa, Allah ya kai mu gobe." Suna shiga mota ya yi shiru cikin tsananin damuwa da kuma tashin hankali ta inda zai fara ma haɗa kuɗin, saboda dukkanin account ɗinsa fa ya rufe su gurin case ɗin, ya rabe su a gurin case ɗin nan cikin kwanaki kaɗan. Duka duka ma kuɗin abin da ke ciki bai fi 700,000 ba, kuma gidan haya ya yi niyyar kamawa da su ya je ya ajiye Amatu. Bayan kuɗin account ɗinsa da motarsa, bai da wata fa babbar kadara sai tsadaddun agogunansa da kuma wayoyinsa. Asibitin da yake tunƙaho da ita ba ta cikin lissafi, saboda tamkar alamar ƙaunarsu ce mai ƙarfi da ke tsakaninsa da ɗan uwansa. Kallonsa kawu ya yi cikin tsananin damuwa da kuma sarewa ya ce, "Khalilu, kada ka takura kanka fa da haɗa wa'innan kuɗaɗen, dan ba haɗuwa za su yi ba. Ƙaddara ce wannan mai girma ta same mu, wadda insha Allah Allah ne zai fitar da mu. Za mu je mu yi ta addu'a Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa, saboda ko ba komai mun ƙara bambance halaye irin na wasu masu arzikin wanda bayan suna babu abin da suka damu da shi. Farin cikin 'ya'yansu da walwalarsu bai dame su ba kamar yadda sunansu da girman kansu ya dame su." A hankali ya ja motar suka bar gurin, suka kamo hanyar gida. Har lokacin bai iya cewa ko ƙala ba saboda nisa da ya a tunani. Ko da suka isa ajiye kawu yayi ya wuce zuwa Zabira. Fakin yayi daidai sashen Modibo ɗin, ya fito ya nufi ciki, jikinsa da zuciyarsa a matuƙar sanyaye. Sallama yayi, falon ya shiga. Cikin sa'a Modibo na zaune shi kaɗai yana kallon labarai. Ko da ya ga Khalil ɗin sai da ya ji tausayinsa, amma bai nuna ba saboda ya ɗauke kai kawai ya ci gaba da kallon labaransa. Gabansa ya zube tare da sunkuyar da kai, wasu hawaye masu zafi suka gangaro daga cikin idanuwansa. A karo na farko da ya nuna gazawa, a cikin wani irin sauti mai tsananin sanyi ya ce, "Modibo, ina roƙon lafiyarku, ina roƙon yafiyarku akan dukkanin abin da ya faru. Don Allah ku sassauta wa Amatu, wallahi ba ta da laifi akan hakan, kuskure ne da kuma rashin sanin ciwon kai. Wallahi bata yi da wata manufa ba, bata nuna ko wani abu daban ta yi ne ba, kawai dai saboda kuɗi wanda tsananin rayuwa ne ya kai ta ga yin hakan. Modibo, don Allah ina roƙon gafara da kuma yafiyarku, don Allah ku duba maraicinta, kada ku tsaurara mata." Juyowa Modibo ya yi ya kalle sa sosai, ganin yadda babban namiji jajirtacce kamar sa sai kuka yake yi, ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Khalilu, zancenka ba a hannuna yake ba, amma a matsayina na mahaifinka zan faɗa maka abu ɗaya. Kada ka yi abin da zai kawo maka matsalar da ba za ka iya tsayawa ka ga wucewarta ba. Idan kana son yarinyar nan tsakani da Allah don tallafa maraicinta, to tabbas na amince maka ka aure ta, saboda aurenta ne kawai zai sa Andi ya iya sassautowa, tunda ta riga ta zama Zabira. Amma idan ka san tsakani da Allah yarinyar nan ba ta da nasaba, to ina baka shawara ka yi gaggawar cire ta daga rayuwanka, shine kawai sauƙi da kuma mafita a gare ka." Da jajayen idanuwansa ya ɗago ya kalli Modibo ɗin yana nazartar zancensa, wani irin sanyin sassauci na shiga zuciyarsa saboda ya fahimci zancen mahaifin nasa. Take sabon ƙwarin gwiwa bai sake shigarsa, ya sunkuyar da kai cikin sanyi ya ce, "Na gode Modibo, Allah ya ƙaro tsawon rai." Yana fitowa sashen umminsa ya nufa, inda ya tarar da ita zaune ta yi tagumi kamar koyaushe cikin kwanakin nan. Tana ganin sa ta yi saurin miƙewa, ya hana ta ta hanyar mayar da ita ya zaunar da ita, yana girgiza mata kai. Murya a mace ya ce, "Ummi, zan bar Zabira.
A firgice ta kalle sa, idon na cikowa.